A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi, sanadin fim na shiga yanayi. Sanadin fim gashi sai kuka nake. Sanadin fim ya sai wani ɗauki nake. Sanadin fim je ko a ina ake. Sanadin fim na shiga ina ne zan fake. Sanadin fim iyaye na nema na suke. Sanadin fim gashi na tauraruwa nake. Sanadin fim kuma sai haskawa nake. Sanadin fim amma kullum damuwa nake. Sanadin fim gashi nan ma sai wahala nake. Sanadin fim ina in nan ma zan riƙe. Sanadin fim wata rana sona ake. Sanadin fim wata rana gudu na ake. Sanadin.
Wai ni to yanzu yaya za a yi maganar zuwa wajen malam?
Ai magana tana wajen ki.
To ni dai yanzu gaskiya ba kuɗi a hannuna. Kuma gashi duk 'yan abubuwan da zan saida na riga na saida. Amma gaba ɗaya kuɗin hannuna sun ƙare.
Ai kin ce min zaki je ki karɓi kuɗin ko?
Eh, haka ne. Amma maganar ba ta yanzu ba ce.
Ai masa mishi zaki, tuntuɓar shi zaki da zance.
Ina jin ki, Kalisa.
Wata alfarma nake so ka mun.
Ta mece ce fa?
Na rasa yadda zan ɓullo wa al'amarin ne, kuma ban san yadda zan masa ya fahimci saƙon ba.
Kina magana ne akan producer Anka?
Shi mana, ina matuƙar jin nauyinsa, gashi ya zo min da wata magana.
Na san da maganar. Sai dai amma ya ɗan yi zurfi sosai ne, kin san wanda ya nisa baya jin kira. So amma kada ki damu. Zan yi masa magana, zan san ta yadda zan bullo masa.
Kawai dai soyayya ce a yanzu ba ta gabana, bare kuma a zo maganan aure. Akwai burin da nake so in cimma a rayuwa. Kawai dai idan zai yiwu, at least ka bashi haƙuri.
Kada ki damu, zan yi iya bakin ƙoƙari na, zan yi masa magana insha Allah. Kada ki damu. Sai kin ji daga gare ni.
Na gode.
Ba damuwa, Kalisa. Hai.
Yauwa Alhaji. Kaga wata ƴar ƙwaisa. Alhaji, kaga wata nan ma mai zafi.
Eh, amma bata man bace ka.
To Alhaji.
Dawo, dawo, dawo. Dawo.
Yauwa Alhaji.
Kai, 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 kai. Mace.
Na'am Alhaji.
Wannan ta yi.
Wannan ita ma 'yar masana'antar ce. Kuma na ga za ku dace sosai da ita, Alhaji. Kana ganin ta ba ta da shan mai wannan. Cikin sauƙi da rahusa za a baka shi. To amma Alhaji, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Za a matsalar ta ɗaya, wata zubin ta sha mai, wata zubin kuma ba ta sha ba. Kuma yarinya ce ƙarama.
Shabab.
Shabab.
Idan mace ta sha mai ba laifi ba ne dama.
Yawwa.
Za ta yi ɗawainiya da rayuwarta.
Gaskiya ne, Alhaji. Ka ganin ta dai ƴan luwai-luwai.
Eh, na ganta.
Irin
Kai kuma Allah ya sa abin da aka baka ka bata, Allah ya sa ka bata.
A zan bata, Alhaji.
Ya rage gare ka kuma.
Ai ni da kai, Alhaji, 5 and 6 ne.
A abin da za a yi za a yi.
A ba Alhaji, wannan minti nawa ne na kawo ma ita. Haɗaka.
Nawa ne ɗawainiyarka?
Eh to, za dai a iya cin 800,000, Alhaji.
Amin. A jirgin sama za ka ɗauko ta? Ko a helicopter?
Ya haji.
Kuɗin tikitin jirgi fa ka faɗa zuwa da dawowa. Har sai in je China ko in je Dubai.
Alhaji, ni ba ganta two eyes kun yi da ita ba.
Yo, koma me two eyes ta kai Balarabiya ne?
Kai Alhaji.
Ko ta kai matan shuwa?
Ba Alhaji, kai ka san da matan Turawan nan ka gudu ka dawo Najeriya?
A'a.
Wa'innan fa ga kwari ga quality fa, Alhaji.
A'a, ina kai ka. Ka fahimce ni?
Eh.
Kana ji na, Manches?
Eh, ina jin ka, Alhaji.
Baran tura ma 400.
A'a Alhaji. Harkan nan fa Monday ce, akalla fa a samu koda 1 mil ne fa, Alhaji, a hannu.
A ba zan baka miliyan 1 ba, sadaki ne?
Alhaji, koda ba sadaki ba ne.
Kai Kai, ban san iskanci. Ban san iskanci. Ba na account ɗin naka.
Alhaji, a dai duba dai koda dai miliyan 2 a samu.
An ƙi a sama miliyan 2. Saban Allah ba zan. Kuma sai ka kayyade min kuɗin da zan kashe?
Alhaji, wannan. Alhaji, ba fa a abubuwanka, Alhaji, ba fa abin da ban sani ba.
To dan ba abin da baka sani ba, wannan ko fa Indiya ba te ba. Ko ba kuma shuwa Arab ba ce. Zallar Bahaushe ce katakar. Haka ke wannan maganar.
Amma Alhaji, ka san tafi wa'innan Turawan quality kuna.
Farashin mata fa ya faɗi. Ko ba ka da labari ne?
Eh, gaskiya ne, Alhaji.
A'a, to kuma ka tsaya kana zance kana tsotsa baya.
Alhaji, a dai sa 1 mil ɗin nan.
A'a, ba zan sa ba. Wallahi tallahi ma shi ba kai sa tunda ba sadaki zan bata ba. Ha? Kawai sai ka zo ka tsora na keken bera ba garwa ba dalili saboda biyan buƙatar kanka. Na ji zan sama 500 dai.
Alhaji, ba ga yarinyar nan ba ne.
Don ban gane ban ganta ba. Ni da na ga Laraba na ga Tura. Ha?
Ai wannan ko shuwa Arab sai sun jira.
Waye gaya ma?
Alhaji, wannan fa komai ta riga ta haɗa.
Kai, ya billahi. Kai fa kawai don buƙatar kanka ne. Ka sa ma account, ba na account ɗinka. In sa ma abin da za ka yi manna. Na gane inda ka dosa ai.
To. 70.
Ba na layi ne sai mana.
Auto. Alhaji, ka san kuɗin ne gaggawa.
A to dan gaggawa ka duk gaggawa ungozoma ta bari a haihu.
Eh, kuma fa gaskiya ne.
Wani banki ne?
Eh, kamar OPay ne.
Ina son OPay ɗin nan.
Ai Alhaji, mugun daɗi gare shi.
To ba ni number.
37.
37.
55.
55.
22. 99.
99.
Yawwa, za ka hango Monci suna.
Na gane. To ga 800 na. Miliyan 1 na sa ma, je ka. Kai sa.
Ya haji.
Amma tsaya ka ji, Mantas.
Eh.
Idan fa kai ma abin da ba na so, za ka ga abin da ba ka so.
Aha ba Alhaji, ai ba zan ma haka ba.
Idan baka ka abin da nace ina so ba, zan kai ka inda ba ka so. Zan iya batar da kai.
Ni, Alhaji?
Yo, ubana ne kai. Ba a yi min gwanin tafa ne.
Eh, na sani, Alhaji.
To.
Ai Alhaji, ni da kai 5 and 6 ne. A'a Alhaji.
In kai min ba daidai ba, zan nuna ma 10 and 6. A je a yi aiki.
Ya haji.
Godiya. Sai na ji ka.
A sanadin fim na ga abun koyi. A sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi. A sanadin fim na shiga yanayi. Sanadin fim gashi sai kuka nake. Sanadin fim.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, malam.
Yawwa.
Na kwana.
Lafiya lau.
Sannu.
Alhamdulillah. Na zo magana ne akan magana yarinyar nan Zainab.
Malam, dan Allah dai a ƙara dubawa. Ya ɗauki abin nan da zafi, da gaske yake shi mai gidana, ya ce wallahi zai illata ta. Idansa idanta sai ya kashe ta.
Ta ikon Allah.
Ba komai, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu babu abin da zai faru tunda magana ta zo gabana.
Ai na ji an ce ta haura katanga ta gudu ne. Sanda ya zo haka ya gaya min.
A'a, ba haka ba ne. Ni ne na wannan hikimar. Yanzu haka tana gidana ƙarƙashin kulawar iyalina, na kuma gaya musu kula da ita yadda ya kamata. Don kada wani ya same ta, ai shi ɗa na kowa ne, hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke ka yar.
Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kaifin ƙwaƙwalwa.
Ba komai, ki kwantar da hankalinki. Ai ɗa na kowa ne. Yanda za mu kula da namu 'ya'yan ba za mu so a ce mun bar 'ya'yan wasu sun lalace ba, ko ba haka ba?
Lafiya
Ki kwantar da hankalinki.
To, gaida gida.
Kar ki tsorata, kar ki tsorata, kar ki tsorata. Kar ki tsorata. Za ki iya gani na da gemu, za ki iya gani na ba gemu. Ba mun gama magana da ki ba, mai kuma ya kayan ki?
To ita dai wannan yarinyar ce ta ƙara dawowa tana so ta ƙwace min saurayi.
Kuma?
Eh.
Al'amarinki da wannan abokin aikin naki babba ne.
To boka, babba ne kamar yaya? Ni dai don Allah duk yadda za a yi a raba su, amin ko me boka zan yi wallahi.
Zai yiwu. Kina da zaɓi ɗaya cikin biyu. Wanne kike so? Kisa ko a haukata ta ta bi duniya? To duk wanda kika zaɓa, kisa ko ta bi duniya, kowane salon aiki daban ne. Me zaɓin ki?
Boka, na zaɓi kisa domin abin nan ya min yawa.
Kisa? Aikin gama ya gama. Akwai abin da zan sake ki. Ina so ki samu min gashin kan Kalisa. Za ki iya?
Ware. Ya ake ciki ne, ‘yan mata? Wannan naki ne.
Wannan fa?
Wannan naki ne. Bismillah Allah. Wannan naki ne. Saman taɓa kenan wata harka na kawo maki idan kin amince a kanta.
To wane ne wannan kuwa?
Wannan wani Alhaji ne. Har idan kin masa abin da yake so, to daga nan har ƙasan waje sai ɗauke ki ya kai ki. Ke ƙarshe ma har Abuja ma, sau za ki samu ninkin ba ninkin wannan kamar sau 10.
Allah da gaske?
Ke ina inda ke akwai wasa ne a harkan nan?
Amma don Allah yaushe schedule ɗin zai fara?
Ko yanzu ma, kawai shi abin da baya so gardama da wasa a harka. Yanzu ni zan tafi, zan ba Alhaji 11 ki sai ya kira ki. Yanar kina ƙoƙarin sa.
Baka da matsala, zan haɗa maka ma har da MTN ina saboda matsalar network.
A tsantsaya mana, ya ki sa kuɗi a cikin jaka ki ban nawa ba.
Wallahi kai baka da mutunci. Na san fa ya sallame ka fa. Wallahi ko sisi ba zan baka ba. Kai kan ka bari dai idan muka gama abin da za mu yi zan ganka.
Hai, gaskiya duk son kuɗi na wannan tafi ni wallahi har da wayo mata nan ninka ni. Gaskiya wannan lashamoni ne shan manta zai yi yawa. Haka za mu yi wannan harkan da ke kina mun hannunki a haka? Kai! Amma dai zan dai duba dai in gani ko ƙwace kuɗin dai in sa a yi.
Hello, ya kike? Lafiya lau alhamdulillah, ya gajiya. Eh wallahi. Lafiya.
Juya mu.
Lafiya malam kake bi na?
Na ce juya mu ji.
Mu je ina? Idan waya kake buƙata gata.
Ba waya kice buƙata ta ba. Na ce ki juya mu je.
Don Allah malam ka ƙyale ni.
Na ce ki juya mu je.
A sanadin fim Koyi a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi.
Ina ne? Ina aka kawo ni? Me na muku? Me na yi?
Yarinya, sa idonki a nawa. Kalle ni. Kin sani? Kin taɓa gani na? Kin san Samir?
Ni ban san wani Samir ba. Ka sake ni kawai na tafi.
Kina so a sake ki ki tafi. To, idan kina so a sake ki ki tafi, akwai wani abu da zan tambaye ki. Idan kika bani amsarsa, zan sake ki salin alin ki wuce ki tafi. Idan kuma ki gaya min ba, muna nan tare da ki. Ba na son gaddama. Ina so mu yi komai lafiya. Da sake ki salin alin ki wuce ki tafi. Ina kayan da kika ɗauka?
Wani kaya?
Kin haɗu da Samir a garin nema neman matansa, wanda na hane shi ya ƙi hannuwa. Ya nemi haɗin kanki, kika ƙi yadda. Amma a haka ya ci gaba da bibiyar ki, a haka har ya ɗauke ki ya kai ki gidan da na bashi domin ajiyar kayayyakin aikina. A nan bayan zuwan ki gidan, sai kika lallaɓa kika ɗauke wannan ƙwayar wadda na aike shi da ita. Daga nan kika bar masa mukulli, kika kuma kashe dukkan wayarki ta inda za a same ki. Idan kika gaya mun wanda ke kai wa kayan, saboda ba na so wanda aka siyarwa da kayan nan ya fahimci cewar ina da alaƙa da wannan kayan, zan je in karɓo abina salin alin, ko kuma ki gaya mani sai in sallame ki.
Lokacin da na kwashe kayan.
Ke? Ya aka yi?
Wurinka na zo.
Wurina kuma?
Wurinka.
Ina sauraron ki. Ke? Ke da wa kuka zo?
Babu kowa, ni kaɗai na zo.
In fa kika yaudare ni fa, za mu samu muguwar matsala da ke.
Babu wannan tsakanina da kai.
Nawa kike so?
Ko nawa ka bani.
Ga 350,000 nan. Ungo leda ki sa eh. Amma fa in kika saki aka samu matsala.
Babu wannan tsakanina da kai, na san kana buƙata.
Shegiya.
Daga nan na baro inda yake, na nemi mafaka. Ni ƙawata ma ban bari ta san komai a kai ba.
Wane ne shi?
Sunan shi Auta. A gurin wani saurayina na samu labarin shi. Na taɓa raka sa sau ɗaya. Amma daga nan ban ƙara zuwa inda yake ba.
Hukuma ne?
A'a, dilan ƙwaya ne shi. Kuma na tabbatar yana da na sama da shi. Kuma za su ba shi fiye da abin da ya bani.
Kin san me yasa na sa aka kawo ki nan?
A'a, ban sani ba. Amma don Allah ka mun komai.
Ina so in san kayan da kika sata. Babu wanda ya san meye a cikinsa. Daga ni sai ke sai Samir. Domin ba na son kayan nan su shiga hannun hukuma. Ni mugun mutum ne, kuma ke ma za ki shaida haka. Domin yanzu in yanka wa mutum biza ta zuwa lahira ba ƙaramin aiki na ba ne.
Babu wanda zai ji wallahi. Don Allah ka mun komai.
Kina ji? Zan sa an mai da inda aka ɗauko ki. Kin ga ba abin da na miki ko? Siri!
Na riga na masa bayanin komai kuma ya fahimta.
Allah ya sa yanda ya fahimce ki, shi ma producer ya fahimce ki haka, duk da dai abin da kamar wuya.
Zai fahimta mana, gaskiya ce fa.
Ba kowa ba ne yake fahimtar gaskiya, musamman idan ya ci karo da abin da yake so. Ya ake cikin maganar ankon? An kammala zaɓa?
Ga wannan.
Wannan kuma na me?
Wannan ɗoɗar for women kenan. Magani ne na gyaran amare na taho miki da shi. Kin san me nake so da ke? Duk inda kike a faɗin ƙasar nan, kada ki yarda ki rabu da shi. Zai gyara ki ya kuma gamsar da mai gidanki duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai kin taimaka min. Kamar kin san ina neman inda zan je gyaran jiki na amare mai inganci na musamman ba jabu ba.
Kin ga, in dai kina da wannan ba kya buƙatar wani sauran gyara na amare saboda shi wannan ya haɗa duk abin da ake buƙata.
Ai kuwa dai na gode, yanzu zan fara amfani da shi tun yanzu.
Ɗoɗar for women na koyaushe ne, ba iya lallai sai amarya ba, na kowa da kowa ne. Ga wannan ma.
Wannan kuma fa?
Wannan kuma shine 3 in 1 na maza ne. Ki ba wa mai gidanki ya amfani da shi, insha Allah idan akwai wani sauran matsala zai yi maganin komai.
Na shiga uku, gashi kuma?
Eh, haka ya ce. To babban tashin hankalin ma ban san ya za a samu gashin Khalisat ba.
Na shiga uku. Amma fa masu aiki akan gashi fa haukatawa suke ko kuma su kashe mutum kurmus har lahira. Ke kuma kin ce min ba kisa zai yi ba, me zai mata?
Lallai baki san shi ba. Domin ko wannan bokon mugun hatsabibi ne.
Na yarda. Amma kin yi tunani akan yadda za a samu kuwa?
Ai shi yasa na sami ki tun jiya fa nake neman ki da yamma.
Kin gane? Manta da maganan jiya da yamma, yanzu zuwa yaushe ne ake buƙata?
Sati 2. Amma kuma idan aka wuce hakan akwai matsala.
Malama, sannu ko?
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sai dai ban gane fuskar ku ba.
Gaskiya haka ne. Baƙi ne daga kamfanin Dodar Herbal Medicine.
Masha Allah.
Ina fatan kin san shahararren kamfanin da yake fitar da magunguna masu inganci ko?
Waye bai san kamfanin da ya shahara ya suna a duniya babu shi gaskiya.
Alhamdulillah. To shine muka zo, akwai talla da muke so. Irin ku jarumai da fuskar su ta fara fitowa a duniya ko? Za ka tallata mana kamfanin da abubuwan da yake yi. Amma muna son shi a cikin kwana 2 haka inda hali.
So, gaskiya ba zan ce eh ba kuma ba zan ce muku a'a ba. Saboda yanzu ma gaskiya sa'a kuka taka da kuka same ni da sa daga location kenan. So kuma a zahirin gaskiya ina da ka'ida kafin in karɓi aikin mutane.
Amma za mu so mu san ka'idojinki kuma mu san nawa ake biyan ki a ɓangaren aikinki.
Ka'ida ta ta farko shine ba zan karɓi wannan aiki naku ba face ne shawara da iyayena, idan sun amince masha Allahu.
Ka ji abin da nake gaya ma ko?
Na ji, na ji.
Yau. Okay.
Abu na biyu kuma ba da ni za ku yi cinikin kuɗin wannan aikin ba, za ku je ku yi magana da darakta na.
Haka ne.
Kin san shi ne ma ya haɗa mu da ke, kuma shi ya ba mu namba ki, shi sa ma ke bin ma ƙofar gida. Wannan ba damuwa ba ne insha Allah.
Haka ne, yau kuma akwai form ki zo miki da shi ki cike, saboda akwai ka'idoji da kuma
Ma'ana da komai da komai yana ciki ko? Da adireshin ki da komai da komai yana ciki.
Ba damuwa insha Allah, na gode.
Jaruma, jaruma. To Allah ya ƙara ɗaukaka ko?
Amin ya Allah, na gode.
Sai mun yi magana. Yawa.
Ai za mu ji daɗin harkar nan, ina gaya maki. Hakan na ai da mandi, in babu harkar nan akwai matsala ai.
Yasa mulmula kuma ta yi wannan yarinya. Wow.
Alƙa lafiya Alhaji.
A Manchester.
Ai ga ta nan.
Ai na ga aikin ka.
A sanadin fim na ga abun koyi. A sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo.
Allah gafarta wannan.
Malam Bala, na saurari duka bayananka na kuma gamsu. Sai dai abin da nake so ka sani, su ‘ya'ya da kake gani amana ce Allah ya ba mu. Kuma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ma'ana dukkanmu masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Ina so in ce ka yi haƙuri akan wannan abu da ya faru ga 'yarka Zainabu. Ba komai ba ne face rubutacciyar ƙaddara ta zo daga Ubangiji akan 'yarka. Sannan babu wani bawa da wata masifa ta same shi face idan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah yakan kawo masa sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda wannan kalmar ce ake buƙata wanda musiba ta same shi ya faɗa, to na faɗa. Allah gafarta. Bayan wannan sai me?
Gaskiya ne. Babu wata masifa da za ta samu bawa face idan ya faɗi wannan kalmar, Ubangiji ya janye wannan masifar ko ya musanya masa da wani abu da ya fi wannan abin da ya same shi. Sannan bugu da ƙari, wannan abu da ya faru a kan Zainabu, kamar yadda na gaya maka, kaddara ce. Kuma yana da kyau duk abin da ya faru ga 'ya'yanmu maza da mata mu rungume shi domin mu kawo gyara a ciki. Shi ɗa na kowa ne. Yanzu yadda ta faru da abin da ya faru da farko, da ka kora ta ta tafi, ya zama na ba a ganin ta. Wa ya san irin ɓarnar da za ta je ta kuma kanta mu maka kuma, Malam Bala. To shi yasa aka jajirce aka tsaya aka hana ka yin wannan abu. To amma tunda Allah ya sa aka ta faru ta Allah ya sa an samu ta zauna, to falillahi alhamdu. Tana gidana yanzu na batta, kuma duk wani abu da ya faru ɗawainiya insha Allah za a ɗauke a kai. Domin inda ta tafi ba a san me zai zo ya faru daga baya ba. Ko ba haka ba, Malam Bala?
Ɗan zina? A haifi ɗan zina a gidana malam? Zainab fa cikin shege ta yi. Ko kana da abin faɗa?
Ai shi ɗan zina ba shi ne ya aikata zina ba, ba shi ya laifin ba. Laifin yana kan iyayen da suka samar da shi. Kuma duk abin da zai da zai ayyuka na alkhairi, Ubangiji ya saka shi a cikin Aljannatul Firdausi. Da shi da ɗan da aka samu ta hanyar halal ba su da bambanci a wajen aikin zunubi ko lada a gurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Saboda haka laifin yana kan iyayensa. Sannan kuskuren da muke mu a cikin wannan al'umma, za a samu mace ta fita, namiji ya fita ya sheɗana shi, in ma mata dubu zai lalata, ran da ya dawo gida sai a karɓe shi da murna a ce ai ya shiryu. Amma ya mace idan ta je ta yi abu sau ɗaya na kuskure kamar yadda ya faru akan Zainabu, sai duk a tsane ta a kyamace ta. To wannan kuskure ne ake yi. Idan Allah ya sa an karɓe ta an gyara ta, domin gyara mace ɗaya daidai ke da gyara mutane da yawa. Wa ya san ya'yan da Zainabu za ta haifa nan gaba ta ba su tarbiyya ta gari? Ai abin da ya faru akan ta yanzu darasi ne babba ya same ta. Malam Bala, haka ina ƙara baka haƙuri akan wannan abu, kuma ka bar ta a gidana. In Allah sa ta haihu, duk ɗan da ta haifa zan ɗauki nauyin ragon suna da duk wasu hidindimu. Allah da ayi wannan yaro, kuma Allah ya ba ta ɗa na gari.
To akar makallahu, ni Bala Bauchi na yarda na amince da dukkan ɗawainiyar da kace zaka ɗauka na wannan cikin yaro da duk abin da za a yi, abin da kai dan Allah, Allah ya sani, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma irin wannan makwabtakar a wannan al'ummar tamu ita aka rasa. Na ji wani bawan Allah yana cewa kamar da ku ne malamai mai kutse a cikin gonarku, ni ƙaunata da shari'a shi yasa ban bar gani na sa rigar Bauchi. Ni ma babana malami ne. Wajibun minal muallimi qabla an yakuna mualliman ay yakuna murabbiyan. Dole ne malami kafin ya zama malami sai ya zama mai tarbiyyatarwa. To wannan tarbiyyar ita muka rasa a cikin al'umma. Ina godiya, Allah ya ma arzikin da babu talauci, Allah ya saka da alkhairi.
Amma fa gaskiya na fara karaya da lamarin nan.
Me yasa?
To duba da yadda muka je wajen salon daban-daban, amma fa har yanzu ba mu samu wanda take zuwa ba. Duk wanda ma na je sai su ce ba su gane ta ba.
Kada ki ce haka, Jamila. Karaya ba taki bace tun yanzu.
To yanzu idan ban ce haka ba, ya kike so mu yi?
Me zai hana mu jarraba gidajen kitso na unguwanni?
Amma da ke kina da wannan tunanin shine kika bari muka yi ta bulayi?
Alhaji, na ɗauka mun gama wannan maganar tuntuni.
Ba mu gama ba. Saboda na sa abu diddigin ki ne. Saboda halin butulci na ɗan adam da na sani.
Butulci kuma, Alhaji?
Butulci. Ban gaya miki ni mugun mutum ba ne ba, zan iya aikata mutum lahira matuƙar yamin laifi akan biyan buƙatata.
Amma me kake nufi da kirana nan da kai yanzu?
Ke ce mutum ta farko da kika yi min laifi kuma na yafe miki. Kin san dalili?
Ban sani ba.
Saboda kina da kunya. Kuma inda kika je kika sayar da ƙwayan nan ba wurin zuwan ƙananan yara ba ne. Hatta jami'an tsaro suna shakka zuwa wajen. Domin a wajen ko da sun kama mai laifi akwai gasaken mutane wanda za su sa a sake shi. Wannan ne yasa na jinjina miki har nake ƙoƙarin in jawo ki jikina. Kin san abin da yasa na kawo ki nan? Ina so ki zo mu haɗa hannu ni da ke mu yi tafiya tare.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Ba zan iya ba. Ni mai ƙaramin ƙarfi ce. Ka bar ni na yi harkan da na iya. Kuma kai ma ina jan hankalinka da ka bar wannan abun. Domin hatsarinta ta fi amfaninta yawa. Kai ma ina maka fatan Allah ya shirye. Tun ɗazu nake neman ki kuma na kira wayan ki busy, wai ina kika shiga ne?
Wallahi lokacin muna set ne, to kuma wanda na bawa ajiyar wayar mai bi shi yake kashewa, ni kuma da aka tashi kawai karɓa ne ban duba ba. Akwai labari ne, ƙawata?
Eh mana. Ai an samo makisiyar da take yi wa Kalisa kitso.
Da gaske kike?
Wallahi, I swear.
Ango ka sha kanshi.
Mandura. Yau kai ne ka leƙo mu.
Mutum amarya.
Kai dai bari.
Kage wani walwali da kake.
Kai dai bari.
Kage yadda kake kyalli.
Bari kai dai.
Amarya ta iya riko.
To ya za a ai kai ma shi sa nake so ka shiga daga cikin nan.
Wallahi yasa nake so a hanzarta yi abin nan. Daura aure har zaka fara fita. Ta ya kamata ka zauna a gida. Fi sabilillah, in wani sako kake da shi ko aiki, ai kai mana magana mana sai a je a kawo maka.
Ai wannan aiken na amaryan ne.
Haka ne?
Ni da ta tura in je in siyo mata magani ɗoɗar for women. Ina zuwa kawai sai dafka mun kwafi.
Kai.
Ɗoɗar mai canza mata, uwar gida ga magani na
Kai ka ji nauyi ma kuwa kamar dutse.
Kai dai bari. Ai shine na ce ban ga ta zama ba domin in faranta mata, ai dole in je in maida shi inda na karɓo shi.
Ango, ango, ka sha kamshi.
Farida, Farida.
Amma ina zaka je na ganka da sassafen nan ka fito?
Aikenta ne ban ga ta zama ba, ta tura ni in je in siyo mata ɗoɗar for women. Ina zuwa suka buga min suka bani jabu.
Dodar for women kuma?
Ɗoɗar for women.
To ai ta yi min waya ta ce in kawo mata. Amma mu ga wanda aka baka tukunna.
Ai wannan da suka ban kin gan shi.
A a a a a a, eh lalle kan an buga maka. Wannan ai jabu ne.
To ya za in iya gane original?
Kaga original din wanda na siyo mata, na ce kuma bari in kawo mata.
A ikon a daga gani ma ba bayani. Ashe wannan shine original, shine ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, shine wanda aka yadda mutum ya amfani da shi domin saboda ingancin lafiyarsa.
Ai abin da nake gaya muku. Wannan magani da kake gani sahihin magani ne kuma ingantacce wanda kowace mace za ta so ta yi amfani da shi. Ka san an ce sirrin ya mace?
Na 'ya mace ne.
Na ji daɗin zuwanki ƙwarai da gaske. A ai da ma ai komawa zan yi.
To shi wannan original ɗin a ina ake samun sa?
Domin gujewa faɗawa hannun ɓata gari, idan kuna neman original maganinmu kuma sahihi ingantacce, za ku iya samun maganinmu a Kano Sabon Gari Market, kamar gurin Yusuf Ustaz, Basiru Dan Ancan, Aminu Zamzam. Idan kuma kuna nema a kasuwar Kurmi, za ku iya samun shi a gurin Anas Yan Kabewa, ko kuma za ku iya samun shi a kasuwar Rimi. Sannan kuma mutanenmu da suke garin Yola za su iya samun maganinmu a kasuwar Jammutu, gurin Arewa, gurin Adamu, wajen Alhaji Sule, wajen Nura Madugu. Wa'inda kuma suke Gashuwa za su iya samun shi a gurin Malam Isa ko Alhaji Jamilu na Kutama. Wa'inda suke Sakkwata kuma za su iya samun shi a gurin Alhaji Maniru. Wa'inda suke Katsina za su iya samun shi a Yahaya Madaki Road wajen Shamawal Natural. Wa'inda suke Kaduna kuma za su iya samun maganinmu a Marabar Jos, shagon Abu Highlight. Wa'inda kuma suke jamhuriyar Nijar za su iya samun shi a Maradi wajen Alhaji Yakuba. Wa'inda suke Kamaru za su iya samun maganinmu a Wandara. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Kin riƙe ɗoɗar for women ba ke babu bulayi.
A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. Gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba. Ina da saƙo yau zan faɗi ba zan ɓoye ba. Faɗakar da mutane ta fim a yau na zaɓa. Ciko na buri ina ne ina shiga fim ku yi duba. Ina furodusa a kai da darakta ku yi lura. A sannadin fim dube ni na shige wani hali. A sannadin fim ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim na yi nasara ina alfahari. A sannadin fim na samu ɗaukacin alkhairi. A sannadin fim na ɗaukaka lungu har sarari. Duk inda na je suna na ko ina sanadin fim. Sana'a ta fi mace ciki ina kan ci abinci. Duba ina da gida ga kuɗi haɗa motoci. Dube ni na yi ɓaɓɓal rabbi a wadata abinci. Mota akwai AC har a ɗakunan yin barci. Da sannadin fim yau na wucewa masu harara. A sannadin fim. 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 A sannadin fim.